Tofa turkashi. A ƙarshen ƙarshe dai gwamnatin Benin ta buƙaci hukumomin jamhuriyar Nijar da su zo su gudanar da bincike bayan zarge-zargen da gwamnatin Tchiani ta yi wa gwamnatin Benin ɗin na jibge sojojin ƙasar Faransa da kuma 'yan ta'adda domin kai hari ga jamhuriyar Nijar ɗin. To a yau dai an yi ta ta ƙare, fadar gwamnatin Benin ɗin ta bakin ministan harkokin wajen ƙasar ta buƙaci da a zo a zauna a yi sulhu kuma a turo jami'ai domin gudanar da bincike akan wannan zarge-zarge da suka kira da cewar bai musu daɗi ba, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkai, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
A wata fira ce da ya yi da wata kafar yada labarai ta ƙetare, ministan harkokin wajen ƙasar Benin Shegun Bakari ya yi wa hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar wannan tayi bayan da ya nuna rashin jin daɗinsa da abin da ya kira sabbin zarge-zarge da ya ce Nijar na ci gaba da yi wa ƙasar ta Benin a daidai lokacin da ƙasashen guda biyu ke ta ƙoƙarin daidaita hulɗar diflomasiyyar su wacce ta susuce tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023.
Nous dénonçons cette attaque une fois de plus.
Ya ce mun sake da Allah wadai da waɗannan zarge-zarge da Nijar ke ci gaba da yi mana. Muna kira gare ta da ta zo mu hau teburin tattaunawa. Mun ƙasar Benin a shirye take a koyaushe. Dama yau da 'yan makonni a hukumance mun yi wa mahukuntan Nijar tayin gudanar da taron haɗin gwiwa tsakanin shugabannin sojojin ƙasashenmu guda biyu ta yadda za su kai ga maido da yarda da aminci a tsakaninsu. Kuma a yau ina mai jaddada wannan tayi ga ƙasar ta Nijar. Har ma shugaban ƙasar Benin ya baiwa hukumomin sojan Nijar damar iya kawo ziyara ƙasar ta Benin. Za su iya ziyartar ko ina a cikin ƙasar Benin, domin tun daga shekara ta 1960 kawo yanzu ƙasar Benin ba taɓa girke wasu sojojin ƙetare a cikin ƙasar ta ba.
Jamais accueilli une base militaire.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan yankuri na ƙasar Benin. Malam Canga Calimbo, wani ɗan Nijar ɗan fafutuka, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Shi sulhu alheri ne ga mai jicce imani. Ba su ɗaya ba su bi ba, wannan mutanen sun na so mu je mu gani da idanunmu. Me zai hana su wannan sojoji su aika manzanni na musamman su je su gani ma idanunsu? In zargi ya tabbata kenan, sai su zo su ba Nijar, 'yan Nijar talakawa bahasi, su ce ga hujjoji da gare su kuma ba za su buɗe iyaka ba. Ba haka ba, me zai hana a gama aiki ƙarfi da ƙarfe da su sojojin Benin da su iko na Nijar a zurfafa bincike akan iyaka? Kun gani kenan bincike babu zance a kawo hari, duk abin da zai zo za mu gan shi tare muke da su sojojin Benin da na Nijar.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin, musamman ma magoya bayan gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yanzu, irin su Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique pour la Souveraineté, na ganin babu wata buƙatar sake zama kan wannan batu da hukumar ƙasar ta Benin, domin kuwa shugaban ƙasar Nijar a bayanin da ya yi bai yi kwansa ba sai da zakara.
To abin da mutane kamata su gane shine idan shugaban ƙasa ya huto ya yi bayani ga duk duniya, sai da an kai samu bincike, ana da kuma hujjoji wanda sun ka nuna cewa akwai hannun Benin a cikin ta'addanci ko kuma niyyar da Faransa ta ɗauka ta kai mana hari. Ni na imanin cewa ko ma an yi tawagar nan, sai dai su kai mu su yawo da mu wuraren da sun san babu komi. To shugaban ƙasa, mu mun yi imanin cewa bai iya fitowa ya yi maganganu na idan babu hujja. Kenan wani magana a yi tawaga a je a yarda da Benin ta kai mu nan da adda wa'annan sansanin nan, wannan zance bai mata su.
Kawo yanzu dai a hukumance gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata kai gaba da amsa ba ga wannan tayi da hukumar ƙasar ta Benin suka yi masu.
To wannan kenan. Abin jira dai a gani shine shin gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani za su magantu, wane irin mataki za su ɗauka, shin sa iya zuwa domin yin binciken ko kuma a'a ba sa yi binciken ba, domin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya riga da ya faɗi da bakinsa inda ya tabbatar da wannan al'amari cikin hirar da aka yi da shi a cikin makonnin da suka gabata.
Masu sauraro, idan ba za ku manta ba dai, bayan fitowar da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi zarge-zarge ga wasu ƙasashe da dama da suke da hannu a cikin kitsa makirci da kuma haɗin baki da ƙasar Faransa, Jamhuriyar Benin ɗin dai tana daga cikin ƙasashen da suka fito a yanzu haka dai suka magantu, inda suka bayyana rashin jin daɗinsu akan wannan al'amari. A ƙarshe dai suka ba wa gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin dama ta a zo a yi bincike domin tabbatar da shin akwai sojojin ƙasar Faransa ko babu. Haka zalika akwai 'yan ta'addan da aka jibge domin kai farmaki ga jamhuriyar Nijar ɗin ko babu, kamar yadda dai kuka ji a cikin wannan rahotanni da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci. To kamar yadda muka sani dai, sato kasa ta dai ta kunno kai ne tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ƙasar Benin ɗin ta rufe iyakokinta. A ƙarshe dai su ma dai jamhuriyar Benin ɗin suka nemi kuma a yi sulhu, wanda dai a yanzu haka dai ana ta bugawa, ana ta kaiwa, ana ta komowa. Shin za a yi wannan sulhu tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin ko kuwa ba za a yi ba, duba ga irin al'amura da suke kaiwa suna komowa? Kamar yadda muka sani dai, labarai da rahotannin da suke fita, gwamnatin Benin ɗin akwai sojojin ƙasar Faransa a jibge a cikin wannan ƙasa. Haka zalika akwai haɗin baki tsakaninsu da ƙasar Faransa. To babu yadda za a yi gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sake amincewa da kuma lamuncewa ƙasar Benin ɗin, kamar yadda al'umma da dama suka dinga bayyana ra'ayinsu kamar yadda kuka ji. A ɓangare guda kuma wasu na ganin hulɗa ta diflomasiya tsakanin gwamnatin Benin ɗin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin abu ne wanda ya kamata a ce an daidaita, bai kamata a ci gaba da samun satoka sa tatsi ba a tsakani. Wasu kuma na ganin cewar muddin akwai sojojin ƙasar Faransa a ƙasar Benin, ba yadda za a ci gaba da alaƙa, domin za a iya haifar da wata al'amura da ba za su yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar daɗi ba da ma kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin, domin akwai munafurci da kuma haɗin bakin ƙasar Benin ɗin da suke da shi tsakaninsu da ƙasar Faransa. Duk da dai a rahotannin da suke bayyana, ƙasar Benin ɗin ta nuna rashin jin daɗinta bisa zarge-zargen da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta fito ta yi wa Benin ɗin. Amma dai za mu ci gaba da tarawa, mu raka, mu jira mu ga me zai je ya zo a cikin wannan al'amari na gwamnatin Benin ɗin da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan wasu al'amura na shigun shigula da kuma rashin son a zauna lafiya da kuma dukkan abin da zai ƙara raba kan ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ilahu jalla mai duka ka kawo mana ƙarshen sa. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi a yanzu haka cikin wannan namba tamu ta WhatsApp kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.